Kasuwan dare na ina?
Kasuwan dare Gwagwalada Town Police Station.
A nan shagunan suke?
Eh.
Guda nawa ne shagunan?
Da kafin babanmu ya rasu shaguna guda huɗu ne da ban ɗaki. Yanzu kuma bayan ya rasu ana so a ƙwace, an ƙara shago a inda malami yake.
Guda nawa ne shagunan da ka karɓi kuɗi?
Yanzu an ƙara shago Mu shago huɗu ne a gidanmu.
Kwantar da hankalinka tukuna. Guda nawa shago ka karɓi kuɗi ya zama miliyan 7?
Yauwa, shago guda biyu ne.
Guda na biyu kawai ka karɓi shago kuɗin?
Ɗaya. Ɗaya.
Ina zuwa.
Ƙanina ya karɓi kuɗin ɗaya.
Ina zuwa, kuɗin shago biyu ka karɓa shi ne ya zama miliyan 7?
Kuɗin mutum biyu na karɓi kuɗi a wurinsu. Ɗayan wanda ya bani miliyan 4, Yahaya ɗan Kabo, abokina ne, mun yi makarantar boarding school da shi JSS Bauchi. Ya zo garin na bashi shago yana haya. Lokacin sai na ce mishi to ni har ga Allah.
Ka dai bashi haya yanzu kuɗin shekara nawa ne ya baka miliyan 4?
Yanzu da na bashi haya ɗin, da babanmu ya rasu, sai na ce mishi zan siyan mai shagon.
Kana ji? Yanzu kuɗin haya ne ka karɓa ko kuma siyar mai da shagon?
An cire magana haya. A'a, An ban magana haya, na sayan mishi da shagon amma bai ban kuɗi ba. Sai da bai ban kuɗi ba kuma sallah ta zo ina son na sadaka, sai na ce mishi ya ban kuɗi ko in sayarwa da wasu. Kuma kuɗin da in nema ya ban yana da su, bai fi 200,000 ko 3 ba lokacin, yana da su. Amma mugun hali na mutane, shi ba zai iya bani in samu sadaka ba, in aikin lada ba.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ba labarin da yake tsakaninku nake so in ji ba.
Yawwa.
Kawai ina so ne in ji na ka siyar mai da shago.
Miliyan 4 na karɓa. Mu kuma mun yi power Antony da shi a girmin shi, na ba shi biyu, na ɗau biyu. Shi kuma ɗayan da na karɓi miliyan 3.5 a wurin shi, shi kuma daman na sa a na zan ɗauki kuɗin shi in bashi, kuma in bashi haƙuri. In ce mishi shi ma Lokacin duk ina buƙatar kuɗi sai kuɗin ya zo gaba ɗaya a dunkule tare, ai ba zan mai da kowa ba.
Shi ma ka siyar mashi ne ko kuma haya?
Sai na ɗebi buƙata ta na ajiye wanda ban da buƙatar su.
To ina zuwa. Dalilin kai ka gidan gyaran hali da aka yi, dalilin ɓare kwanon nan da ka yi ne da kuma kiran ɗan gwangwan ya zo ya siya kwanukan?
A'a, wannan lokacin da mutumin ya ba da kuɗi ana ɓoye min, ba a so a gaya mun an bayar. Ni kuma na rasa in na kira na ya ce ita mun kuna kuna, sai in ce bara ne wata Hausa, ai in duka sai abu in ka za a ɓata shi za ka yi magana an naka ne. Sai na ɗauki ɓare gidan nan, sai ya bayyana min kanshi.
To ai ina zuwa.
Kuma kayan suna wurin shi ba a tafi da su ba.
Tambayar da na maka ne baka ban amsanta ba.
Wannan zuwa prison ɗin da na yi, kawai suna so su kore mu ne, su danna dukiyarmu, don suna kallon ba mu da kowa, ba mu da komai. Su sun biya mu kuɗi, mu muna yunwan kuɗi. Dukiyarmu kuma an karɓa, an sai da gidajen da muke zama, an watsa mu, kuma ba a raba mana gadon mu ba.
To yanzu ina zuwa. Lokacin da aka tura ka gidan gyaran hali, akwai dalili da zai sa a ce saboda dalili kaza da wane ya aikata an tura shi gidan gyaran hali saboda ya je ya kaza ko ya kaza. Wane hukunci ne kotu ko kuma wane laifi ne ka aikata wanda ya sa kotu ta kai ka gidan gyaran hali?
Lokacin ni a gurina ban aikata laifi ba, amma suna so a tashi a ba su gida, gidan da ba mu siyar ba.
Kai kuma ka ƙi tashi a ciki?
Ni kuma na san ban sayar ba, na ƙi tashi, na kuma ce yan wana ka wanda ya tashi.
To wa'inda aka ce sun sai gidan su ne suka kai ka kotu har aka yanke maka hukunci zuwa gidan gyaran hali?
Dalilin da yasa suka kai ni, wai masu aiki suna zuwa suna shiga wurin iyayenmu ba mu san su ba. Sai na ce musu su zo da wanda ya siyar musu da wanda ya siya, su 'yan aiki ne, ba su da laifi. Amma duk wanda ya taka min gida zan mai kaza mara kyau, zan mai komai na mai shi jawa kan shi tunda shi ya shigo min gida. Sai na ƙyale su, na ci gaba da hulɗata. Ana nan ana nan, shine kaɗa mu cikin daren nan, ban laifin komai ba. Kuma sannan abin da ya sa suka min wannan abin, akwai takardu na land da Allah ya bayyana wannan zuwan da nake gaya maka silar fito wannan tawa. Akwai kanin babanmu Alhaji Ahmadu a Kano, ya ce a yanzu haka ma ana so ya zo ne ya tafi da ni Kano gidan mahaukata a yi min allura a goge duk wani lissafi na da na sani a duniya. Ni kuma na ce musu duk wanda ya ce zai taɓa ni, da ina prison ne, ko da ina prison na amince muku zan fito. In na fito ban ce zan je Kano don ku ba, saboda in je in ga uwata zan je Kano, ba wai don takurar su ba. Amma su shi baban gidan nan ya sa abin a jikin shi, shi in wuce Kano Yana kiran ƙanin babanmu, yana kiran wana, suna damuna da in tafi Kano. Na ce to tunda kuna son tafi Kano, ina da wani fili da muka Allah ya isa da shi. In zai siya ya siya ya ban kuɗin, ba zan iya zuwa wurin matana ban da ko sisi ba. In na je wani jari zan yi, me zan yi da ga dukiyata? In na je na gaishe su na dawo.
Ya sunanka kace?
Sunana Alhaji Aliyu Umar Mai Hula.
Alhaji Aliyu, ɗauki abin magana. Ɗan dakata tukuna. Yaushe ya fito a sanda kike mana bayani, yaushe ya fito daga gidan gyaran hali?
Ranar Juma'a ne. Ranar Juma'a.
Ranar Juma'ar nan da ta wuce?
Mm.
A waje kafin mu shigo kin ce sai da ma maganar ta kawo ganin ne sannan ya fito.
Eh.
Ɗauki abin magana. Kana zaune a cikin gidan yari kawai ka ji an ce ka zo ka fita, an sallame ka?
Yawwa. Dama an yi in fita na sun ƙi fidda ni saboda wancan mutumin bai zo ya tafi da ni inda suke so ba.
Wane mutumi?
Ƙanin babanmu a Kano.
Eh.
Shi zai zo daga Kano ya zo Kuje prison a fito da ni ya wuce da ni Kano a kai ni gidan mahaukata.
Oh, zaman da kake a prison.
Kawai su sun Yawwa.
Saboda ina zuwa. Zaman da kake a prison saboda shi ƙanin maman naka in ya zo ya ɗauke ka sai a kai ka gidan mahaukata.
Da suka ga an yi in fito ne ba hanya. Ba hanyar da za su yi kwana, kuma ba sata komai ba, ban laifin komai ba. Kwaɗo aka sa a gida na cire, kuma wani gida kayana ne a ciki, ajiyata ne a ciki.
Oh, kwaɗo aka sa a gida ka je ka cire.
Gidana ne, ni nake kwana a cikin Wanda yake ganin ya sai gida, kuma ni bai sai gida a wurin 'yan uwana ba.
Wa ya sa kwaɗon? Waye yake ganin ya sai gidan?
Alhaji Baban Gida Mai Wake, Gwagwalada kasuwa.
Shi ne ya ce ya sai gidan, shi ya zo ya sa kwaɗo kai kuma ka cire.
Shi ya ce wai ya sai gida a gurin A'a.
Ka ce eh haka ne kawai.
Ina zuwa.
Shi ya ce ya sai gida wurin ƙanin babanmu da wana da lauya, in tashi in bashi guri in je wurin su in magana da su. Sai na ce mai to ni ma ya je wurin su ya karɓi kuɗi. Kaga ni na san ban sai da guri ba, shi kuma yana ganin ya sai guri, kuma ba takardun kotu da suka ce kotu ta sayar musu da gurin nan ba, kotu bata san komai da suke ba, sai dai lauya da wanmu su yi kawai abin su ce kotu ce, kuma ƙarya suke ma kotu.
Wato wannan lamarin ko shi ne ake ce ma kuskure akan kuskure. Mun daɗe muna wata magana, babanmu Coach Aminu na akwai wata magana da yake yi a dunƙule wanda faɗakarwa ne ga al'umma. Wani lokaci ga malamanmu sai su ce shi fa gado da kuke gani Allah ya riga ya raba abin shi. Yanzu yanda wannan abin yake a dame, gane gaskiyan shi Allah sai Allah. Domin shi kanshi yanzu da yake zaune yana bayani a nan, ga wasu kadarorin wanda ba shi ya kamata a ce ya siyar ya karɓi kuɗi ba bayan rasuwar mahaifin shi, amma suna hannun shi kuma ya siyar ya karɓi kuɗin. Su can su ma sun siyar. Ta ya za a yi yanzu a gane gaskiyar lamari akan maganar? Tunda kowa ya yi son ran shi, in dai a yanda suka faɗa mana duka maganganunsu haka ne gaskiya ne, ta yaya gaskiyar lamarin zai fito? Wato a rayuwa ko ita fa gaskiya guda ɗaya ce, kuma idan kana kanta ba za ka taɓa ƙarewa a wulaƙance ba, ba za ka taɓa ƙarewa a lalace ba. Amma in ka riƙe rashin gaskiya to wallahi sai Allah ya tozarta ka. Dukiyan nan fa ba da ita za a haƙa kabari a saka ba. Yanda ka zo ba riga ba wando haka za ka koma ba riga ba wando. Yanzu idan duk abubuwan da suka faɗi gaskiya ne, wa gari ya waya? Tun da gaba ɗaya sun maida kansu daga masu arziki zuwa marasa shi. Tunda duk an lalata dukiyar ne ta hanyar son zuciya da san rai.
Idan aka ce za a ci gaba da sa son zuciya da san rai, ko da yake mun zo gurin, har in kana sa son zuciya da san rai, to ko naka ma sai ka taka shi ka ce ba naka bane. Shi yanzu akwai inda shi ma ya taka doka, sai doka ta taka shi. Akwai inda ita kuma dokan da ya kamata a ce ta taka shi, sai ita ma sai ta taka doka. Kaji akwai sanda aka zo aka ɗauke shi daga cikin gidan shi aka kai shi sel ya kwana 7. Wace doka ce ta ce a aje mutum a sel na kwana 7? A nan sun taka doka ko ba su taka doka ba? Shi kuma ya zo ya ƙara taka doka, ya ɓalle kwaɗon da ba shi ya sa ba, sai kuma aka nuna doka za ta yi aiki a kan shi. Ko babba ne a gida in bai riƙe girman shi ba, ƙarami zai taka. Da a ce lokacin da aka ɗauke shi aka je aka zauna aka yi magana, da duk haka ba ta kawo wannan gurin ba. Sannan a yi haƙuri, akwai malamai nagari, akwai malamai da suke jin tsoron Allah, akwai malamai dattawa, amma da Allah wa'inda suke rikita maganar gado ɗin nan ya kamata su dinga tuna za su mutu. Ka ce ka amsa sunanka na malami, ka je ka shiga gidan mamaci ka watsa kan 'ya'yan shi. Wani lokaci fa ba daga kan 'ya'yan ba ne, wani lokaci daga masu rabon ne. Saboda in dai a matsayinka na malami wanda ya san abin da yake yi, zaka shiga gidan wani wanda ya rasu mamaci, to bai kamata a matsayinka na malami ka so ka ga kayi abin da zai tarwatsa kan iyalin ba. In dai kana amsa sunanka na malami, kamata yi ka tsaya wurin nuna gaskiya da kuma haɗin kansu ga baki ɗayansu. Sai kai ma ka zama mai alfahari, yau wannan dangin suna tare ne saboda kai, yau wannan dangin suna tare ne saboda dalilin gaskiya da amana da ka yi kuma ka sa a tsakaninsu. Amma ta za ka zama abin alfahari a inda ka zo ka sa hannu magana ta lalace, wanda ko yaushe aka zo aka zauna za a ce wani kaza shi ne ya fara ɓata maganar. Wannan magana a dama take kuma a kwaɓe take. Amma kafin mu buɗe layin waya, ban san ko akwai mai abin cewa a cikin ɗakin shirye-shiryen ba, tunda akwai manyanmu da oganninmu duka suna cikin ɗakin shirye-shiryen. Kafin mu buɗe waya, zan so wani ya ce wani abu shi ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dan Hajiya, Allah ya ƙara maka basira, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya ƙara wa mai gidanmu Dr. Ordinary Ahmad lafiya da kariya da ɗaukaka.
Amin.
Su malamanmu da suke ba mu ƙarfin gwiwa a wannan al'amari da muke yi, Allah ya ƙara musu kariya, Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah kuma ya ƙara musu lafiya. Wato ɗan Hajiya, abin da yake bani mamaki shine wannan mutanen da suke yin wannan abin musulmai ne. Shine babban abin da yake ɗaga min hankali. Duk abin da Allah ya faɗa ba bi shi ba, to an shiga bala'i. Gado Allah ne ya raba shi. A ce musulmi ba abin kunya ba ne, abin tashin hankali a ce yau mahaifinka ya bar duniya wai ana rikici akan dukiyarsa. Tashinsa za a yi fa a kabari, ga abin da ka baro baya. Kowane ɗa burinsa mahaifinsa ya shiga aljanna. To amma abin da muke samu a yanzu shine mummunan tashin hankali. Yanzu ka duba wani magana da yake faɗa, wai ya sai da wurin don ya yi sadaka. Menene hujjanka cewa ka ɗauki dukiyar magada ka siyar wai kai sadaka? Wani lada za ka samu?
Dukiyar nan ba naka bane. Duk abin da ake magana ya riga ya shiga dukiyar magada. In za ku yi haƙuri a raba, ku nema ma mahaifinku gafara a wurin Allah, shine mafi alheri a gare ku. Amma duk wannan bala'in da kuke taɓukawa, wallahi kuna sa kanku a cikin masifa shi ma haka. Ni kawai abin da zan faɗa ɗan hajiya a nan shine, musulmi mu ji tsoron Allah. Dukiya a duniya a nan za a bar shi. Kuma dama shi Allah ya baka dukiya ya baka makullin siyan aljanna ne. To amma wai zaka nemi dukiya da wahala, magada da ka bar sai kuma su zo su rinka haɗa maka wasu nauyi. Ai abin tashin hankali ne. Yanzu ka duba bashin da aka ce ma ana bin baban ya zama bala'i, wai a sai da gida a biya masa bashi, kowa yana ne yana ta fitina a kai. Shi ne fa nemi dukiyarsa fa, ba wai dukiyar ku bane. Gaskiya ya kamata mu gyara, Allah kuma ya gyara mana.
Amin. Sannan jama'a har gobe ya kamata mu dinga sanin cewa a matsayinka na matashi ko matashiya in kika tashi, mu dinga sa wani abu guda ɗaya a rayuwarmu saboda ya dinga ba mu zuciyarmu daman zama mutane. Akwai wayanda ake mutuwa ba a bar musu ko tsinke ba, kuma suna ci gaba da rayuwarsu. Wani lokaci ma sai ka ga rayuwarsu ta fi na wanda aka mutu aka bar ma ɗimbin dukiya. Abin da muke sawa a ranmu wani lokaci shi yake cutar da mu. Kamar dama jira kake shi mahaifin naka ya tafi, sai a taso kawai akan maganar dukiya. Kai tunanin da ba a bar maka dukiyar ba fa, da baka taso ka samu akwai gidan da aka mutu aka bari ba fa, kenan ba za ka yi gidanka ba. Wannan shine kaɗai tunanin da za ka dinga yi. Da baka taso ka samu abun kunyan ka ne ma fa a ce wai an mutum ma an raba maka kana zaune a ciki. Kai kana tunanin a ciki zaka ƙare, ba za ka yi naka ka fita ba, ka bugi ƙirji. Shi mahaifin naka ya zauna a cikin gidan gado ne, ba nashi ka zo ka tarar da shi ba. Kai ba za ka makan ka faɗa ka samu naka ba. Ya shek.
To, ɗan hajiya, kamar yadda ka faɗa, babu shakka tun farkon sauraron wannan ƙorafi akwai abubuwa da yawa a ciki har zuwa abin da muka saurara ɗazu kafin su shigo cikin wannan ɗakin yaɗa labarai ko kuma shirye-shirye. Ni ina ba da shawara ga duk wanda sunansa ya fito a cikin wannan ƙorafi, tun daga ita iyalin marigayi da kuma ɗansa, su waɗanda suke an ambaci sunansu yawanci suna ji. To ina ba su shawara, inda hali ya kamata su zo gobe gidan nan kamar ƙarfe 11 na rana domin a sake tantancewa. Kuma in abin da masu ƙorafi suka faɗa gaskiya ne, ba abin kunya ba ne. Kamar yadda coach ya faɗi, a sauƙe wa bawan Allah na nauyin da ke kansa, sannan kuma ku yi zumunci ta hanyar bin abin da Allah ya tsara. Sannan fa ku sani, wato ɗan hajiya, yawancin ƙorafe-ƙorafen da ake yi wanda ake saurara a waje kafin a shigo ɗakin yaɗa shirye-shiryen nan, wallahi yawanci daga batun aure sai batun gado. Kuma duk abin da ke kawo haka son zuciya ne. Domin in ba son zuciya ba, gado Allah ne da kansa ya raba gadon nan. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa aka yi kawai ga yadda Allah ya tsara gado ya raba, ɗauki na wannan ka bashi, ɗauki na wannan ka bashi, ɗauki na wannan ka bashi. Kuma abin tsoron shine kafin a ainihin yi bayani akan yadda ake kasa gado ɗin, sai da aka ja hankalin mutane masu cin dukiyar marayu da zalunci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lallai waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, to su sani ba komai suke ci a cikin cikinsu ba face wuta. Wuta suke ci. Ko ice cream ka sha, kaga dai yana da sanyi ko? Ko kankara ka ci, kaga dai yana da sanyi ko? To tamkar kana cin garwashin wuta ne a cikin cikinka. A nan duniya kenan. Wasu yaslauna sa'ira, kuma da sannu, ma'ana in suka mutu akan wannan hali na cin dukiyar marayu, sai an shigar da su wutar sa'ira.
Wata irin mummunan wuta ce a lahira wadda 'yan wutan ma kanta wutan tana neman tsari da sa'ira, amma shi mai cin dukiyar maraya a nan za a jefa shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
To da bayan fa Allah ya ja hankalinmu ne akan wannan, sannan ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayaini wa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna thulutha ma tarak, har zuwa dai bayanin da ya akan gado. Ma'ana Allah yana muku wasici, Allah yana gaya muku bisa umarni, yana gaya muku abin da shi ya riga ya hukunci. Fi auladikum, a cikin wato ainihin ‘ya'yanku wanda kuka mutu kuka bar su, in za ku yi rabo, ya ce lizzakari mithul hazul unsayaini, ga ɗa namiji yana da rabon mata guda biyu. Idan matan sun kasance guda kaza ne ga rabonsu, kai har aka zo rabon mata na aure. Walakum nisf ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Ku mata kuna da rabin dukiyar mazajenku da suka mutu suka bar ku, matuƙar ba su da wasu 'ya'yan, ma'ana babu reshe. Reshe shine ko ɗanki ko kuma ɗan wata kishiyarki. Daga nan ne kuma ba za ki ci rabin dukiya ba, sai a ɗauko ki a kai ki wani kaso har zuwa ko kashi huɗu ko 1/4, yawa rubu'u suke da shi, maza ne suke da nisf. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa jama'a, Allah fa ya riga ya tsara mana. Amma abin takaici, abin bakin ciki jama'a, kun ga gadon da kuke ganin sa, billahi alladhi, da masu jina da wanda suka san abun ya faru da su ko yana faruwa da su, ku rubuto ko ku faɗa mana, babu wanda ya taɓa cin dukiyar maraya ya gama lafiya. Babu shi. Babu wanda ya taɓa cin dukiyar gado na mutane ya gama lafiya, ko ya yi hauma hauma, ko ya yi handama, ko ya kautar, ko ya yi wata hikima, ko ya yi wata dabara, ko aka haɗa kai da masu rabon gado aka yi kaza, babu wanda abin ya taɓa yi masa albarka. Da hajiya, abinda mutane suke mancewa, kowa da ka gan shi da arzikinsa yake zuwa duniya. Misali, kakanninmu, kai wasu daga cikin iyayenmu ba su hau motar da muke hawa ba, ba su sa rigar da muke sawa ba, ba su ci abincin da muke ci ba, ba su da kuɗin da muke da shi, amma sun rayu cikin rufin asiri sun gama lafiya. Kaga kenan su suka haife mu fa, amma arzikin da Allah ya bamu watakila ya fi nasu yawa, in yawa ne, ba albarka kawai ake dubawa ba, in dai batun yawan ne ake dubawa. Sannan ɗan hajiya, na taɓa ganin mutum, in na faɗi sunan shi masu sauraron mu da yawa sun san shi, kai ma ka san shi. Lokacin muna jami'a, dokta, mutumin nan aka yi lissafi gidajensa a cikin manyan jihohin arewa, yana da gidaje sama da gidaje 500. ‘Ya'yansa da aka raba gado aka ba su, na san mutum biyu daga cikinsu. Bai wuce wata 7 ba nake tambayar labarinsu, saboda an ce a cikin wanda aka raba musu gado akwai wanda ya samu gida kusan 15, akwai mai gida 20, akwai banda kadarori, banda kuɗi cash. Wallahi labarin da nake samu ɗajiya, ɗaya daga cikin wanda na sani a cikin 'ya'yansa da suka gaji gidaje masu yawan nan, sai aka ce Allah sarkiwa ne, ai yanzu wanan nan da ka sani ya gaji wannan gida, yanzu bai da komai a duniya sai ɗakin da yake kwana. Wannan mai yake karantar da mu? Don ya gwada maka arziki fa sai wanda Allah ya yi shi da shi. Abin da suke faɗa mun kafin mu shigo ɗakin nan ɗajiya, wato akwai wasu filayen ma wadda ban ji sun ambata ba, wadda hekta kusan 20-20 ne, sun kai guda huɗu. Sannan akwai kuɗin da suka ce sun kai billions, ba fa miliyan ba, duk kaji ba ambace su ba. Kuma takardun da ake magana na shi wannan mamaci an ce buhu uku ne, buhu fa, buhuhuna guda uku ne, duk takardun filaye ne. Aka ce an je an ɓoye buhu ɗaya, sai aka kai buhu ɗaya wajen rabon gado, buhu ɗaya kuma shi ma aka ɓoye shi a wani guri. Haka kuka faɗa min ko?
Ɗauki abin magana.
To jama'a, shi wanda ya tara dukiyar.
Bari ta amsa ya Shek.
Na'am.
Haka ne maganin
Haka ne?
Eh, haka ne.
To duk ba ku faɗa mana haka ba.
To saboda haka dan hajiya, ni shawarar da nake bayarwa, kamar yadda na faɗa, wanda ake ambaton su a cikin wannan korafi dai suna ji ko kuma labari zai kai musu. Da haka ni ina ba su shawara don Allah, don a samu maslaha, a samu mafita, Ga wannan matsala, kamata ya yi su zo gidan nan gobe ƙarfe 10, kafin ma ƙarfe 11 ɗin. A zo a zauna, in abin da ya shafi a sake sa musu lokaci ne, don abin da ke faruwa, wanda ake korafin a kansa yawanci gudu yake yi. Ni na yi magana da shi kuma na ce mishi garan da zai zo, kamar yadda na faɗa a farkon gabatarwa, ya ce zai faɗa wa mahaifiyarsa, kuma bai da ko sisi da zai biya kuɗin mota daga Gwagwalada zuwa nan cikin gari. To in dai da gaske ne bai da kuɗin ne, kuma in dai da gaske ne abin da ake faɗi cewa ya karkatar da waɗannan dukiyoyi, in dai da gaske ne, to kaga kenan fa gadon ya fara taɓa shi. Kuma abu ne wanda ba a jinkirinsa sai an tafi lahira. Wallahi duk wanda ya yi za a yi masa, inda harkan gado ne. Tit for tat, in ji Bature, kana yi za a yi maka.
Ya Sheikh.
Na'am.
Muna so za mu buɗe layin waya, kuma akwai wani sabunta ƙorafi mai daɗin ji daga wurin wani ƙorafi wanda muka taɓa karɓa a cikin ɗakin shirye-shiryen nan, wanda na tabbata al'umma ma za su so su ji, domin kada su ɗauka kamar ko mun manta da maganar ne. A ɗauki abin magana a ba babanmu coach. Kafin lokacin da za a ba shi, lambar da za a kira mu ita ce 08033221149. Babanmu coach.
A ɗan hajiya.
Na'am.
Wato maganan Awali mai rasuwa ne. Ɗan wurin Alhaji Abubakar da aka yi masa kisa a faɗin shi a Jega. Da Allah ya ƙara masa daraja, mai gidanmu ordinary president ya sa magana a bakin shi babban kakakin gwamnan Kebbi ya kira ya ce a bar masa maganan, shi zai ma shi gwamna mutumin kirki, bawan Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kariya da dogon kwana.
Amin. Amin.
Kuma yadda ya alkawari haka aka yi, saboda tun gwamnan ma yana can ƙasar waje ya tura a gaya ma shi kwamishinan 'yan sanda na Kebbi a fara bincike akan maganan. Da aka fara bincike, su 'yan sandan an kama mutum uku a ciki, an rufe su. Kuma ana nan ana ta ƙoƙari, ana ta bincike.
An kama 'yan sanda mutum uku.
'Yan sandan guda uku wanda suke nan wannan inda abin ya faru da har shi Awal Allah masa rasuwa. To
Da Allah ku tafa musu mana.
Shi ne aka nemi shi baban don ya tafi Jos ya je duba ita mahaifiyar saboda tana da fama da hawan jini. Shi ne yasa shi mai gidanmu ya ce masa ya koma ya je jinyarta. To yana Jos din, yana wurin jinyar, shi ne aka ce masa ana neman sa a Kebbi akan ya je ya ba da nashi bayanin akan abin da ya faru. To ya je Kebbin, kuma na gaya masa za mu kira sa ya faɗa ma duniya abin da ya faru da suka je suka ga shi kwamishinan 'yan sandan a nan Kebbi.
Masha Allah. Ku tafa musu da Allah. Wannan ai abin murna ne. Dama mu abin da muka tsaya a kai shine mu ga an bi ma mahaifin Awwalu da shi Awwalin haƙƙoƙinsu wanda ya kamata a bi, kuma gashi an fara ɗaukan mataki a kai. Da izinin babanmu da roƙo da za mu yi, za mu ƙara wasu 'yan mintuna yau a cikin wannan shiri, saboda za mu so mu ɗaga wayoyi kamar guda 5 zuwa 6 kafin mu naɗe tabarma. Yanzu kafin a kira shi baban Awwalu, za mu ɗaga waya ta farko. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Na kiranka daga nan Kaduna, Birtaniya, Mobil.
To muna tare da kai, menene gudunmuwarka?
Wannan gaskiyar magana ba abin da zan ce ma Allah yau sai dai in gode. Na kai shekara 2 ina neman da, amma yau Allah ya alƙawarin za mu gaisa. Kwana Allah kara wa mai gida lafiya da tsawancin kwana da ƙoƙarin da yake yi.
Amin.
Kuma na ji an ce kai yaro ne kuma ƙarami ne, to dama ai ka ga raƙumi dan tsoron Allah yana tsoron kunama, eh kunama duk wannan nashi za a ga yayi nan yayi nan ne.
To, mun gode sosai da
Addu'a za mu ci gaba da yi maka, Allah kuma ya ƙarfafa Ka akan wannan alheri da kuke shirya ma duniya, ba wai gari ɗaya ba. Allah ya sa ba alheri, Allah ya sa tashi lafiya.
Alaikum Ranka daɗe, barka da.
To mun gode sosai.
Barkanmu.
Wato a haka kun ga muna samun sauƙi da sassauci. Wani akwai wanda shi yanzu an riga an cuce shi, an zalunce shi, amma bai ma da inda zai je ya magana wani ya saurare shi, sai baƙin cikin ya zama mai biyu. Amma sai aka samu akwai yau inda mutum zai zo ya buɗe muryar shi ya magana, ya samu adalci kuma ya samu sassauci. Saboda haka ne ya sa ko da wani lokaci muryarmu ba za ta taɓa disashewa ba. Allah zai taimake mu akan duk abin da ya gagare mu. Kuma insha Allah haka za mu dinga samun mutane nagari wa'inda za su riƙe mu da amana, wa'inda za su dinga jin kukanmu, wa'inda za su dinga tausaya mana, wa'inda za su san darajar mu na 'yan adam na kasancewa ma a ƙarƙashinsu. Saboda mu ba wai Allah bai san mu ba ne, kyakkyawan soyayyen da Allah yake mana shi yasa ya bar mu a ƙasansu. Allah yana son mu ya bar mu a ƙasan wasu. Kusan ma ya fi mu son abin da mu muke kallon kaman ya manta da mu ne, yana son mu kuma ya san abin da yake, ya fi ka sani, tunda shi ya kawo kai kuma ya aje ka a inda yake son ya ganka, sai kai haƙuri da gurin. Soyayyen da yake maka yasa ya aje ka a gurin. Su kuma ya ɗaura su akan inda suke a saman mu kuma suke zaluntar mu, wa'inda suke zaluntar namu kuma a haka za su ƙare su je su tarar da abin da suka aikata. Saboda ba za ka shuka gero ka girbi dawa ba, in ka shuka gero, gero za ka girba. Kamar yadda muka alkawarta, insha Allahu 6:15 za mu naɗe tabarmar shirin da neman izini daga gurin shi baban namu ordinary president. Allah ya saka mishi da alkhairi. Mu ci gaba da ɗaga waya kamar yadda muka alkawarta zuwa lokacin. Hello. To, wannan network ba zai bari ba, bari mu ɗaga wani kawai. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Sunana Abubakar Yahaya, ina magana daga Kaduna.
To Abubakar Yaya, muna tare da kai, mecece gudunmuwarka?
Ni ma na kira ne ina muku fatan alkhairi, ina ta kira ban samu an ɗaga ba, amma an ɗaga, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, mun gode sosai.
A gaishe mana da babanmu Ordinary President.
Zai ji insha Allah. To mun gode sosai. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Ni za a gyara.
A gyara.
Ni za a gyara.
A gyara.
To Allah ya gyara mana. Uba Lafiya, kana tare da Yunusa Mustapha daga nan Kura, jihar Kano.
Amin. To Yunusa, menene gudunmuwarka?
Alhamdulillah, gaskiya muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, musamman nasarorin da ake samu, wannan nasarar ma da aka bayyana ta ƙarshe.
Na'am.
Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo nasara a wannan gida.
Amin.
Sannan muna yi wa babanmu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba shi kariya da kariyarsa.
Amin.
Ya yi shi dukkanin wani sharri.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ba ku kwarin gwiwa. Uba ɗan Hajiya daga nan Kura, jihar Kano, da fatan za a tashi lafiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Hello.